Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci tare da fatan kun sha ruwa lafiya. To Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan wata. Allah kuma ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. ‘Yan uwa, yau ma dai ga mu ɗauke da wani sabon salo inda muke fatan za mu fitar da zakaran littafi wanda ya fice wajen sa ku nishaɗi da kuma barkwanci kamar yadda muka saba. To a duka littattafan da muka karanto na ban dariya a cikin wannan channel ɗin tamu, za mu zaƙulo kaɗan daga cikin kowane littafi, inda kuma a nan ne za mu ba ku dama domin ku zaɓi littafin da ya fi nishaɗantar da ku. Duk littafin da ya kasance ya zama zakara a wajen nishaɗantar da ku da ba ku dariya yadda ya kamata, da izinin Allah mu kuma za mu yi wa marubuciyar littafin gagarumin kyauta domin ƙara mata ƙwarin gwiwar rubuto muku wani littafi na barkwanci. Kamar yadda kuka sani, mun karanta littattafai na barkwanci ba adadi, to insha Allahu za mu fara zaƙulo su ɗaya bayan ɗaya muna karanto muku wani yanki daga ciki domin kuma ku yi alƙalanci. A ƙarshe dai har mu fitar da gwarzon littafi. Ba tare da ɓata lokaci ba, a kashi na farko na wannan gasa da za mu saka, za mu fara ɗauko littattafai guda biyu ne domin a cikinsu mu fitar da ƙwaya ɗaya wanda ya fi nishaɗantar da ku. Kafin kuma mu daɗa zaƙulo wasu, a haka har mu ƙarar da littattafan da za mu kawo muku. Da farko dai, kamar yadda kuka kalli fastar littafin, mun ɗauko littafin Indo Sarƙa ne na marubuciya Amira Adam da kuma littafin Ɗan Baƙara, shi ma kuma duk na marubuciya Amira Adam. Za mu fara ne da karanto muku wani yanki daga cikin littafin Indo Sarƙa, daga bisani kuma mu karanto muku wani yanki daga cikin littafin Ɗan Baƙara, inda za mu ba ku dama ku yi alƙalanci. A ciki kuma duka littafin da ya fi magoya baya shi ne ya lashe zango na farko. Daga nan kuma sai mu tura mu daɗa ɗauko wasu littattafan guda biyu, a haka har mu fitar da gwarzon littafi na barkwanci. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara ne da littafin Indo Sarƙa. A sha saurare lafiya. ‘Yan uwa, kamar yadda muka fara labarin Indo Sarƙa, mun nuna muku cewa Gwaggo, wato wacce take mariƙiyar Indo Sarƙa ce, take ciwon ajali, inda ta aika Indo Sarƙa ta kirawo mai gari ta kuma kirawo babbar aminiyarta Baba Huwaila. A inda Gwaggo ta ba da kadarorin da ta mallaka, gonaki da filaye, wa mai gari akan ya ajiye wa Indo Sarƙa. Ta kuma umarni ya ba wa Baba Huwaila rabi daga cikin dukiyar domin ta kula da Indo Sarƙa, inda mai gari ya tashi ya tafi da kadarori, a nan kuma Gwaggo ta cika. Allah Ubangiji ya ji ƙanta. To a nan ne labari ya fara, yanzu kuma za mu fara ɗorawa da kaɗan daga cikin labarin Indo Sarƙa. Kamar dai yadda muka gaya muku, ba duka za mu karanto ba domin littafin yana da yawa, amma kuma za mu yi muku matashiya ne ga labarin domin ku ji daɗin tunawa, sannan ku zaɓi wane labari ne ya fi. Bayan wata 3 da rasuwar Gwaggo, har zuwa lokacin Indo ba ruwanta da sabgar kowa, gaba ɗaya ta koma wata saliha da ita. Hakan ne yasa wasu daga cikin mutanen garin suke murna, har suna ganin kamar rasuwar Gwaggo shine silar shiryuwarta bisa shaiɗancin da take shuka musu a baya.
Wasu kuma sai suka samu ƙofa da ƙafar yi wa Indo wulaƙanci da cin zarafi yadda suke so. Wata rana Indo na zaune ta gama cin ɗumamen tuwo, su Zulai suka yi sallama. Baba Huwaila na tsakar gida. Bayan sun gaishe ta suka ce, "Baba Huwaila, Indo za ta ɗiban ruwa?" Karab Indo ta amsa tana fitowa daga ɗakin. "Eh, za ni Zulai. Karima da botikin ta can ta ɗauko, ga botiki na can, ɗauko mu tafi." Ba musu Karime ta ƙarasa gindin tukwane ta ɗauko botikin Indo na ɗiban ruwa, saboda gaba ɗayansu babu wanda Indo za ta ba umarni ya tsallake. Haka suka jera suna tafe suna ‘yan waƙoƙinsu haɗe da hirarraki. A hanyarsu ta zuwa ɗiban ruwa suka haɗu da Lantan da Zuwaira, su Indo ne a gaba su Lantan a baya. Suna cikin tafiya Lantan ta take takalmin Indo, ai kuwa lokaci guda igiyoyi biyu na jikin takalmin suka tsinke. Indo har tana tuntuɓe bisa tsautsayi ta faɗa kan wani dutse ta gurje hannu. Jin zafi ta dafe gurin tana faɗin, "Wash Allah hannuna." Da sauri suka Rime suka rufa kanta suna mata sannu. Ganin Lantan ta ɗauke kai ko a jikinta ya sa Indo ta kalle ta cikin jin haushi ta ce, "Ke Lantan, ba kya ganin abin da kika mun? Ko sannu ba za ki mun ba?" Lantan sai da ta kalli Indo sama da ƙasa sannan ta ja tsaki ta ce, "Hanya kika tare min, ni kuma ba zan iya ba, na ƙara miki sauri." Tana gama faɗa ta wuce abinta. Indo bin Lantan ta da kallo zuwa can kamar wacce aka tsikara, sai ji suka yi ta fashe da dariya. Ita kanta Lantan sai da ta jiyo tana mamakin jin irin dariyar Indo. Lokaci guda ta tsuke fuska ta yunkura ta tashi da ƙyar, sannan ta nuna Lantan ta ce, "Ni Indo sarƙa kika gaya wa haka, wato sanyin da ne na wasu 'yan kwanaki ya sa har za a ci kashi a kaina. Lantan, kar ki manta ko kura ta rame ta fi ƙarfin gawurtattun karnuka." Lantan bata bi ta kan Indo ba, ta juya tana mata waƙar habaici. Ita da Zuwaira suka ci gaba da tafiya. Indo iya ƙarfinta ta zage ta tafi da gudu ta baya ta yi tsalle ta ɗane wuyan Lantan, kasancewar Lantan irin dogwayen nan ne sosai babu jiki. Lantan ba ta yi aune ba ta jin Indo ta yi a kanta. Duk yadda ta so ta sako da Indo abin ya faskara, gashi ta ko'ina duka take kai wa Lantan. Ganin abin ba na ƙara ba ne ya sa Zuwaira ta yi kukan kura ta fara kai wa Indo duka. Su Zulai na ganin haka suka fusgo Zuwaira suna duka. Nan da nan faɗa ya rabu gida biyu. Da ƙyar da suɗin goshi Lantan ta samu ta janyo Indo ƙasa, kusan tare suka faɗi rigija. Kowa yana mai da numfashi. Lantan na niyyar kai wa Indo duka, ai kuwa Indo ta ɗau botikin Saude na ƙarfe ta rafka wa Lantan a goshi. Cikin tsananin azaba Lantan ta kwana ihu tana dafe gurin har jini ya fara zuba. Ihun Lantan ne ya ja hankulan su Zuwaira suka dakata da nasu damben cikin zaro ido suna kallon Lantan. Ita kuwa Indo ko a jikinta miƙewa tsaye ta yi ta fara karkaɗe jikinta, ta koma ta ɗebo tsinkakkun takalmanta. Ta kwanto ɗan kwalinta ta ɗaure su, ta ɗaura ɗan kwalin ta saƙalo su a wuyanta. Botikinta ta ɗauka ta kalli su Zulai ta ce, "In za ku taho ku zo mu tafi, in kuma jinyar ta za ku zauna shi kenan." Tana gama faɗa ta yi gaba abinta. Jiki ya sanyaye su Saude suka ɗau botikansu suka mara wa Indo baya, kai tsaye burtsatsen ɗan Iliya suka wuce. Bayan fitar Indo dama Baba Huwaila shiri take akan za ta je wajen mai unguwa don ta same shi da maganar dukiyar Indo, don tun da Gwaggo ta rasu bai bata bata taɓa tunkarar Baba Huwaila da zancen yadda za a yi da takardun wurinsa da Gwaggo ta raba biyu ba. Lokacin da Baba Huwaila ta ƙarasa gidan mai gari, cikin sa'a ta same shi a gida. Yana ganin Baba Huwaila ya tsuke fuska yana faɗin, "Baba Huwaila ce ke tafe?" Mamaki ne ya kama ta ganin sauyin mai gari, amma sai ta basar ta ce, "Allah ya baka nasara, dama cewa na yi bari mu zo mu yi wata magana ni da kai." Ɗauke kansa gefe sannan ya ce, "Faɗi na jinki." Baba Huwaila kallon tsakar gidan ta yi ta ce, "Allah ya taimake ka, amma da mun ɗan zauna ina ganin zai fi." "Ba mu buƙatar zama, a kan hanya muke, yanzu haka fada za mu aka tsaida mu. Faɗi me ke tafe da ke." Kasancewar Baba Huwaila na da matsalar ciwon ƙafa ya sa ta janyo wata kujera 'yar tsuguno ta zauna sannan ta ce, Dama na zo ne dangane da gadon Indo. Waɗannan takardun na wajenka, tun da dama marigayiya kafin ta rasu ta ce a raba biyu, a bani rabi na yi ɗawainiyar Indo da su. Ni kuma na duba na ga ko da na yi wa Indo wani abu da dukiyata ba faɗuwa ne ba, domin ko ni ne na faɗi na mutu Maryo za ta kula min da bayana. Don haka na yanke shawarar sai da 'yan gonakin da aka ce a bani in tura Jamilu gidan ƙanina da ke birni su je a yi ciniki a sai wa Indo gidan a zuba 'yan haya, duk shekara ana karɓar kuɗinta. In ya so sauran gonakin gurinka sai a ci gaba da yi mata noma ana ƙara siya mata kadarori da su. Kaga kafin nan ta samu mijin aure an daɗa tara abin arziki. Mai gari wata uwar harara ya watsa Baba Huwaila sannan ya ce, kin gama? To ni ban lamunci wannan tsarin da kika zo da shi ba. Hasali ma ko takardar tsire ba za ki samu daga wajena ba, bare wata takardar gonaki. Ke tsohuwa, abin da baki sani ba wannan takardun sun shiga asusun mabukata. Wai kin ɗauka ban san babu wata alaƙa tsakanin Indo da Goggo ba ne? Kin zaci banda tarihin Goggo tsinto Indo ta yi tun tana jaririya? To wallahi maganar nan ma idan ta sake ta fita daga bakinki sai na ƙulla miki baƙin sharrin da sai kin ji kamar ki bar garin nan. Yana gama faɗa ya kaɗa babbar rigarsa ya yi gaba ya bar Baba Huwaila zaune mamaki ya mamaye ta. Ganin zaman ba zai kai ta ba ya sa ta tashi ta fice daga gidan, ko su Magajiya ba ta yi wa sallama ba, tana tafe tana hawaye har ta ƙarasa gida. Zamanta babu wuya Indo ta shigo gidan tana ‘yar waƙarta. Tiristai ganin Baba Huwaila na sharɓa hawaye da gefen mayafi. Sauke ruwan kanta ta yi ta ƙaraso wajenta ta tambayi Baba Huwaila, zayyana wa Indo ta yi duk abin da yake faruwa tsakaninta da mai gari, amma ba ta gaya mata cewar Goggo tsinto ta ta yi tana jaririya ba. Tana gama ji ta kyalkyale da dariya da mamaki. Baba Huwaila ta kalle ta ta ce, ni fa sakarcin ki yasa ba na son gaya miki maganganun masu muhimmanci. Tsakaitawa da dariyar ta yi ta ce wa Baba Huwaila, dan Allah Baba Huwaila ki daina zub da hawayenki a banza, ni Indo Sarƙa na rantse miki da girman Allah mai gari sai ya ba da takardun nan cikin ƙasa da kwanaki ƙalilan. Ki bar ni da shi, wallahi sai ya ba da su kuma babu wanda zai je ya karɓa, da hannunsa zai bayar. Tana gama faɗa ta shige ɗaki tana ci gaba da waƙarta. Da idanu Baba Huwaila ta bi Indo da shi tana mamakin wannan maganganun na Indo, to ta yaya ma take cika baki har haka? Indo har ta shiga ɗaki ta yi farar ta fito ta ce wa Baba Huwaila, "Yauwa Baba Huwaila, na san yanzu za ki ji sa'ar Malam Sani ta ka ƙara gurinki, wallahi kar ki biye mata, lantance ta tsokane ni, ne kuma na rama." Jamilu da tun farkon fara maganar Indo ya shigo gidan ya ce, munafuka, wani abin kika aikata kenan shine kike kan da karki tun kafin a ka ƙarar ki ko? Zumbura baki gaba Indo ta yi tana ɗauke kai gefe sannan ta ce, idan ma ƙarar ta aka kawo ai ba gunka aka kawo ba. Da sauri Jamilu ya ƙaraso gunta yana faɗin, rashin kunya zaki min, wallahi zan wanke ki da mari. Da sauri Baba Huwaila ta katse shi, kai wani irin azzalumi ne Jamilu, kullum baka da magana sai zaka mare ta, to yanzu kai take gaya wa ba ni take gaya wa ba. Haushi ne ya rufe Jamilu ya yi gaba yana cewa, in dai Indo ce ba 'yar goyo ba ce, ina zaune zan ji ki idan ta janyo miki wata masifar. Yana sa kai zai shiga ɗaki ya ji sallama daga ƙofar gida, juyawa ya nufi hanyar waje don ganin mai yin sallamar. Malam Sani da dogarawan mai gari ya gani cikin sakin fuska ya sallama yana miƙa masa hannu don su gaisa. Malam Sani fuska a murtuke ya ce wa Jamilu, kai yaro dube mu da kyau, ba gaisuwa ce ta kawo mu ba. Ado ne ya karab ya ce wa Jamilu, shaiɗaniyar gidanku ce ta kusa ɓamɓarewa lantar 'yar wajen Malam Sani goshi, suna can gaban mai gari. Yanzu haka ku ake jira, ka yi wa kakarka magana yanzun nan ta fito mu wuce. A fili Jamilu ya furta, ai na san ruwa baya tsami banza amma ina zuwa. Juyawa ya cikin gida bakin ƙofar soro ya ci karo da Indo laɓe, ai kuwa bata yi aune ba ya zuba mata rankwashi yana faɗin, Almura dama na san kama kaman da kike akwai tsiyar da kika shuka, ni dama na san wannan tuban da kika yi tuban muzuru ne.
Na Allah da Annabi ba ne. Tun lokacin da Jamilu ya damƙi hannun Indo ta fasa wata uwar ƙara da ihu kamar wacce ake yi wa yanka naman jikinta. Baba Huwaila tun tana zaune take ƙwala Jamilu kira, jin ihun Indo ya ciki ya ƙi cinyewa yasa ta taso tana tafe tana masifa. Wallahi Jamilu ka kiyaye ni da yarinyar nan, tunda yarinyar nan ta da gidan nan ka sa ta a gaba. Yanzu abin har ya kai da duka, wallahi ka ji tsoron Allah, ka daina zaluntar marainiyar Allah. Tana ƙarasowa Jamilu ya kwafa ya ce wallahi Baba Huwaila, na ga alamar tarbiyyar da Gwaggo ta yi wa Indo ita kike niyyar ci gaba da ɗora ta a kai. Baba Huwaila dakuwa ta yi wa Jamilu ta ce gidanku, gidanku na ce, wato wata tarbiyya ta daban muke bawa Indan. Daga can bakin ƙofa aka katse Baba Huwaila ana cewa wai ba za ku fito ba ne sai mun shigo mun ɗauke ta aka. Jamilu ne ya ta sakiyar Indo da take cika tana batsewa, Baba Huwaila na biye da su. Suna fita Ado ya kalli Indo ya ce makira ƙanƙanuwa da ita sai a tsabibanci, yarinya kamar jikar aljanu. Indo a rara ta kalla masa ta ce idan ni jikar aljanu ce sai dai in kai ne kakan nawa don ka fi ni kama da siffar aljanu. Doguwar bulala hannunsa ya tsula wa Indo a baya yana cewa shashasha mara tarbiyya da ba ta ganin girman manya. Dafa baya Indo ta yi tana sosa saboda yadda bulalar ta shige ta. Tana shirin magana Baba Huwaila ta ce kai Ado ka fita daga idona na rufe, wallahi kar ka ƙara taɓa min yarinya tunda ba wani laifi ta yi ba, zaluncin naka da ake faɗa za ka gwada a gabana. Indo da ta gama susar bayanta ta ce ƙyale shi Baba Huwaila, wallahi shi ma sai jikinsa ya gaya mishi sarƙa ce fa. Haka suka tafi suna yi har suka ƙarasa fadar mai gari. Fadar mai gari cike take da mutane, Lantan na zaune da busassun hawaye an ɗaure mata goshinta, sai mahaifiyarta Sa'a da ke gefe tana harare-harare, gefe iyayen Zuwaira ne sai su Zulai su ma da iyayensu. Gwaggo sallama ta yi ta zauna, Jamilu ya koma can gefe yana watsa Indo harara. Mai gari ne ya sallama sannan ya kalli Indo ya fara magana. Ke Indo me ya haɗa ki da Lantan har kika ji mata wannan mugun raunin? Indo kallon Lantan ta yi ta murguɗa mata baki tana kwafa. Jin shiru ya sa Audu ya buga mata tsawa ya ce, Indo magana ake miki. Karab Indo ta ce, na ga Lantan ɗin ta riga ni zuwa, me yasa ba za a fara tambayar ta ba? Sai ni saboda ni aka raina? Mai gari kallon Indo ya watsa mata dakuwa ya ce ke fitsararriya kalle ni kin ci gidanku, waye ya raina ki a nan wajen? Kaga yarinya mara kunya? Indo ɗauke kai gefe ta yi ta ce Allah ya baka nasara ya ƙara girma. Muna tafiya za mu ɗebo ruwa Lantan ta take min takalmi har na faɗi na ji ciwo. Da na ce ta ban haƙuri shine ta gaya min ba siga, ni kuwa na bi ta na rama tunda ni ma har ciwo ta ji min, ko ba haka aka yi ba Karimi? Karima ta sauri ta amshe zancen da eh haka ne, ni har cizo na ma Zuwaira ta yi garin dambe. Mai gari ne ya ce ke Lantan haka aka yi? Lantan girgiza kai ta ce ƙarya take, ban sani ba na buge ta kawai sai ji na yi ta rufe ni da duka shine ta ɗauki botiki ta buga min a kaina kuma ni ban ji mata ciwo ba. Karaf Indo ta katse Lantan ta ce kuturun uba, Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya, wallahi ranka shi daɗe, ƙarya take. Tsawa Audu ya buga musu ya ce kai kar ku mai da mutane sa'annan ku mana, ke Indo ina ciwon da kika ce ta ji miki? Indo kamar jira take ta fiddo da hannu tana nuna musu gurin da ta kwaile sannan ta ɗora da cewa kuma wallahi ko yanzu yarinya ta kawo min raini sai jikinta ya gaya mata. Mai gari ne ya kalli Indo ya ce ke sarƙa kike kowa, wallahi idan baki iya bakin ki ba zan sa a hukunta ki yanzun nan, kuma mai yasa da ta ji miki ciwo baki zo kin kawo ƙara ba da kika ɗauki doka a hannu? Ai wallahi na san ko na zo na faɗa ba abin da za a yi mata sai dai a ce in yi haƙuri, daga haka kuma ta samu gari gaba gaba ma abin da ya fi haka za ta mun, cewar Indo. Mai gari kallon Baba Huwaila ya ce Baba Huwaila za ku biya duk kuɗin da za a wanke wa Lantan ciwo kuma duk maganin da za a siya ko za ku siya mata. Ke kuma Indo idan na kuma samun makamancin irin wannan wallahi sai jikinki ya gaya miki.
Baba Huwaila sun kuyar da kai ta yi ta ce, na amince zan biya, amma ita Lantan a ja mata kunne kar ta kuma shiga sabgar Indo tunda ba ma sa'o'i ba ne. Yo da ma rashin kamun kai, ina Lantan ina Indo, nawa Indon take? Ni ba na son ma ta kuma takalarta har ta kai su ga haɗa ƙashi. Haka kawai yarinya ta dinga haɗa jiki da tsohon ƙashi. Sa'a kamar jira take ta ce, a haye ai gwara mu tsohon ƙashi ne, ita wa ya sani ma ko ta gaba da Fatiha ce, shi ya sa ma ta addabi mutanen gari. Mai gari ne ya buga musu tsawa sannan ya ce, ba na son shashanci banza da wofi a nan. Nan wajen fada ba wajen cece kuce ba ne. Malam Sani, faɗa abin da kake so a biya ka kuɗin magani. Indo sam bata fahimci inda zancen Sa'a ya dosa ba, shi ya sa ma ko kaɗan bata kawo komai a ranta ba. Malam Sani kallon mai gari ya ce, Allah ya taimake ka, a bani 5,000 ma sun isa. Indo karab ta ce, kambu lallai ma sai ka ce wacce aka cire wa ƙafa ko hannu za mu biya 5,000. Jamilu daga gefe ne ya watsa mata da kuwa, shi yasa ta ja bakinta ta yi shiru tana rare-rare. Baba Huwaila kallon Malam Sani ta yi ta ce, haba Malam Sani, wani irin ciwo aka ji mata da har zan biya 5,000? Sa'a ta karɓe zancen, wallahi haka za mu karɓa, ko sisi ba za mu kankare ba. Indo ɗaga kanta sama ta yi kamar mai tunani, ai ta farar ta ce, yawa Allah ya taimake ka, ina kadarori na na wajenka da goggo ta baka kafin ta rasu. To wai a sai da gonar bayan gidan Idi mai nama, dama ba ta da girma, a biya da ita, sauran kuɗin kuma ka ba wa Baba Huwaila ta jajari. Wata tsawa mai gari ya buga wa Indo ya ce, ke baki da mutunci ko? A yaushe kakarki ta bani wasu takardu, bakin sharri zaki ƙulla min? Daga Indo, Jamilu har Baba Uwaila mamaki kawai ya kama su. Lokaci guda aka fara kuskus da abin kowa da abin da yake tofawa a wajen. Baba Uwaila ce ta taɓo Indo ta ce, kar na ƙara jin bakinki Indo. Indo ba dan taso ba ta ja baki ta rufe. Baba Huwaila ta ce wa mai gari, a gaskiya ranka shi daɗe, 2,000 zan bayar, idan ba za su karɓa ba shi kenan, idan kuma sun raina na riƙe abuna. Malam Sani ganin da gaske Baba Huwaila take sa ya amince gudun kar ya yi biyu babu. A take Jamilu ya zaro 1,000 ya ba su ya ce su biyo shi gida su karɓi sauran. Haka fadar ta watse, kowa ya yi nasa wajen. Tun a hanya Jamilu ya rufe Indo da faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, kamar zai dake ta har suka je gida. Ganin faɗan ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa ya sa Baba Huwaila ita ma ta fara nata bambamin faɗa. Wai yanzu Jamilu, akan ₦2,000 ka sa marainiya Allah a gaba da masifa kamar ka cinye ta ɗanya. Wallahi da na san haka za ka yi da ka riƙe abinka, tunda ka san dai na fi ƙarfin 2,000 bare ka mana son iyawa. Jin irin faɗan da Baba Huwaila ta sa yake ya ɗebi takalmansa ya fice daga gidan. Sai da ta ga ya fita sannan ta sa Indo a gaba da rarrashi tana mata nasiha akan abin da ta aikata ba daidai ba ne. Ita kuma Indo ta ƙudirce da daddaren nan za ta ɗau fansa a kan mai gari. Ai kuwa da tun yamma Indo ta zaƙulo wasu kayan gwaggo wanda aka bata da zummar za a rage mata ta dinga sawa. Wani zumbulelen farin hijabin gwaggo na sallah ta fito da shi fili. Ɗaga ƙasan filo ta yi ta sa sa a ciki tana ciran dare ya yi. Ana sallar isha'i Indo ta yi wa Baba Huwaila sallama don har saƙo ta bar mata idan su Saude sun biyo mata zuwa dandali ba za ta ba. Baba Huwaila ba ƙaramin mamaki ta yi ba na jin haka, amma sai ta yi tunanin ko gajiya ce ta sa Indo za ta kwanta da wuri. Cikin dare lokacin kafa ta ɗauke, banda kukan tsuntsaye babu abin da yake tashi. A lokacin Indo ta farka daga bacci. Kayan wajen gwaggo ta sa, ta ɗauko zumbulelen farin hijabi ta sa. Kwandon kayan kwalliyarta da ta shafa sati ba ta buɗe ba, ta buɗe ta ɗauko hoda ta zazzaga ta shafe fuskarta. Hannu da ƙafafuwa ta shafe duka. Ludayin miyar Baba Huwaila da ta rana ta ɓoye shi ta ɗauka ta sa a hijabi. ‘Yar fitilarta ta ɗauka ta fito ɗaki sadaf-sadaf.
Ta je wajen bakin ƙofa a hankali ta zare sakata ta fice. Kamar aljana ita kaɗai ce a wajen, haka ta samu ta ƙarasa bayan katangar gidan mai gari. Da ke gida huɗu ne tsakanin gidan Baba Huwaila da ta mai gari. Haka ta kama gidan ta ɗane ta dirga. A hankali ta ɗaga labulen ɗakin mai gari ta shige, ta same shi a kwance baccinsa yake hankali kwance. Toshe bakinta ta yi tana dariya ƙasa-ƙasa, musamman da ta tuna irin muguntar da za ta yi wa mai gari. Sai da ta yi dariyarta ta gama ta koma saitin kan mai gari ta zaro ludayin miyar a daidai kansa ta ba shi wani ƙwal. A zabure mai gari ya tashi yana susar gurin. Baya ya ja ganin mutum tsaye cikin fararen kaya. Indo canja murya ta yi shigen muryar Gwaggo sannan ta fara magana. Ni ce Gwaggo kakar Indo Sarƙa. Na zo tafiya da kai makwancina tunda cin amana za ka yi. Mai gari cikinsa ne juya bai yi aune ba sai ji ya ɗumi na bin wandonsa. Indo na ganin fitsari na bin ƙafar mai gari ta gimtse dariyarta ta kuma cewa, Ba ni kaɗai na taho ba, da sauran abokan zamana muke tafe, amma na dakatar da su a tsakar gida domin aikin nawa ne. Ɗan ɗingisawa Indo ta yi irin yadda Gwaggo take tafiya, tana shirin sake magana mai gari ya ce, Ki dubi Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Gwaggo, kar ki tafi da ni, wallahi duk abin da kike so ki faɗa Gwaggo zan yi miki shi. Shiru Indo ta yi ta nufi hanyar bakin ƙofar ɗakin tana tafe tana ɗingisawa sannan ta ce, Kai, kar ka gaya mana maganar banza, ba makawa sai mun tafi da wata gaɓa daga jikinka a cikin daren nan domin ka ci amanar marainiya Allah. Zaɓi ya rage gare ka, shin ƙafarka za mu fara cira ko hannunka? Domin mu fatalwa muddin muka ziyarci mutum ba ma tafiya sai mun bar masa wata shaida. Mai gari kamar wani ƙaramin yaro yana jin haka ya fashe da kuka, gwiwa bibbiyu ya tsuguna yana baiwa Indo haƙuri. Ganin duk ya firgice ya fita hayyacinsa ya sa Indo ta ce, Mun yi maka afuwa mun fasa tafiya da gaɓɓan jikinka, nemi waje ka kwanta ka yi rubda ciki. Za mu yi maka irin alfarmanmu, ka ji? Tun Indo ba ta rufe baki ba mai gari ya yi sufa ya kwanta jikinsa ban da kyarma babu abin da yake. Ganin ya juyo yana kallon ta ta ce masa, Idan ka kuma kallon mu za mu tafi da ƙwayar idanunka. Ai kuwa ba shiri mai gari ya sunkuyar da kansa ƙasa. Indo kusurwar bangon ɗakinsa ta kalla ta fara magana ita kaɗai. Au, Marka mai waina, shigowa kika yi tafiya da ɗan naki? Ai na nemi afuwa da kin yi zamanki, in kika ce min kina son ganin shi ba sai mu taho miki da shi ba. Gaban mai gari yankewa ya ƙara faɗuwa jin an ambaci Marka mai waina. Shi da iya saninsa mahaifiyarsa ce take amsa sunan Marka mai waina duk cikin ƙauyensu, kuma ta rasu wajen shekara guda da rabi da suka wuce. Juye-juye yake da kai yana ɗan ɗagowa, ai kuwa Indo na ganin haka ta ce, Marka mai waina ƙwaƙulo min idanunsa, kin gama bawa Muzammilu mai ice ya wuce mana da shi kafin mu ƙarasa da tafiya da mutanen da ya kamata mu tsitsinta a cikin daren nan. Mai gari rintsa idanunsa ya yi gam yana yi wa Indo magiya da ban haƙuri. Indo fakar idon mai gari tai ta ɗan sunkuyo ta kuma ba shi ƙwal da ludayin miyar hannunta. Mai gari zabura ya tashi kuma ko me ya tuna da sauri ya koma ya kwanta yana sosa wajen. Indo takawa ta yi a hankali tana faɗin, Haba Ramma, ya kika fara ɗaukan fansa tun ba mu tafi da shi can cikin jinsinmu ba. Ludayin hannunta ta sa a jikin ƙofar langa-langar ɗakin mai gari ta fara gogawa, ji kake wani ƙiƙar-ƙiƙar. Sai da ta sa ƙafarta ta fara buga ƙasa zuwa can sai ta fara wani irin nishi da gurnani kamar wata rago. Duk inda tashin hankali ya kai mai gari ya je can gaba ɗaya jikinsa ya jiƙe sharkaf da gumi, wandonsa duk ya fitsare shi da fitsari. Zura kanta ta yi tsakar gidan da ke da hasken farin wata, ta hango wani ƙaton buhun gero mai gari, wani murmushi ta yi ta tuno irin muguntar da za ta yi masa da shi idan ta kuma dawowa a wani daren, domin ba zuwa ɗaya za ta yi mai ba.
Wata sanda ta hango ta zura a hannu ta ɗauko tana shigo da ita da sauri ta ɗaga ta maka wa mai gari a gadon baya tare da ranƙwala masa ludayin a goshinsa. A zabure tashi yana buga ihu da neman ɗauki, cikin magiya ya fara magana. Don Allah gwaggo, ku faɗi duk abin da kuke so zan yi muku, wallahi ko me kuke so zan yi muku. Ku daina azabtar da ni, don Allah ku yi min rai. Indo na daga wajen da take ta fara bubbuga hijabinta kamar mai shirin tashi sama. Tana wani irin ɗan gurnani sannan ta ce masa, za mu koma makwancinmu amma ka sani za mu ƙara dawowa, za mu baka saƙo idan ka wayi gari gobe duk wanda ka gaya wa abin da ya faru a bakin ranka. Tashi ka shige ƙarƙashin gado har sai an yi assalatu sannan ka fito. Tun bata rufe baki ba mai gari ya ɗaga zanin gado ya shige ciki da ke irin gadon ƙarfen nan ne mai rumfa. Indo fitowa ta daga ɗakin mai gari a lokacin Baraka ta fito hannunta ɗauke da buta. Ihun mai gari da ta ji ne ya tashe ta, san bata kawo mai gari ba ne. Ta yi tunanin 'yan kwamiti ne suka kama ɓarayi. Mutum ta gani da farin hijabi, da sauri ta ja baya. Ganin haka ya sa Indo ta ci ta yi wani irin ƙara da baki ta ce, ku zo maza, ga wata ta fito, ku janyo ta mu tafi da ita. Baraka sakin butar ta yi ta koma ɗaki da gudun gaske tana banko ƙofa. Indo na ganin haka ta tsuguna ta fara tafiya da rarrafe, tana tafi tana baza ƙasa don gudun kar a ga sawun tafiyar mutum da safe asirin ta ya tono idan inda za ta ƙara komawa. Tunda ta samu ta kama katanga ta dirga take tafe tana waige kamar mara gaskiya, da sauri ta samu ta tura ƙofar gidansu ta shiga. Buta ta ci karo da ita a ƙofar ɗakin Baba Waila, da sauri ta ɗauka ta fara wanke fuskarta da hannuwanta zuwa ƙafarta. Tana gamawa ta faɗa ɗakinta kan katifa ta fashe da dariya. Indo dariya take yi har da riƙe ciki, sai da ta mai isar ta sannan ta kwashe kayan gwaggo ta cusa a can cikin jakarta ta koma ta kwanta. A can gidan mai gari kuwa, tunda mai gari ya shige ƙarƙashin gado ko motsin kirki ya kasa yi. Lokacin da ya ji Indo ta buga ƙara tana cewa a tafi da Baraka, lif ya ƙara yi gabansa na dukan uku uku. Yanda ya ga rana haka ya ga ƙarshen darensa, har aka yi assalatu mai gari kasa fitowa ya saboda yana gudun kar ya fito ya kuma gamuwa da fatalwar gwaggon Indo. Baraka ma tana shiga ɗaki ta banko ƙyauren ɗakin ta ƙarshen gado ta koma tana mai da numfashi, don ita a zatanta gamo ne ta yi da aljanun cikin dare, fitsarin da bata yi ba kenan har aka yi assalatu. Magajiya jin shiru mai gari ya yi yawa bai fito sallar asuba ba ya sa ta ƙaraso ɗakinsa tana ɗaga labule. Cikin mamaki take bin ɗakin da kallo duk a hargitse, ga ƙaramar katifarsa nan a ƙasa duk a yamutse. Tsoro ne ya kama ta ganin ba mai gari babu motsinsa. Cikin ta'ajibi ta fara magana, to yau lafiya ni ban ji motsin malam ba, ko fa sallar asuba ban ji ya fito ba. Daga can ƙarƙashin gado mai gari ne yake ɗan ɗago zanin gadon yana leƙen hango Magajiya da ya yi tsaye, ya sa ya yunƙura ya fito da ƙyar, gaba ɗaya jikinsa ya yi tsami. Da mamaki ta bi mai gari da kallo tana faɗin, lafiya kuwa malam, na ga ka fito daga ƙarƙashin gado? Mai gari basarwa ya murtuke fuska ya ce, ke Magajiya, ba na son shashancin banza da wofi. Ko a yaya aka same mu sai an tambaye mu dalili ne? Ki kama bakin ki fa, na ga kwana biyu kina ji da rashin kunya. Magajiya bakinta ta tsuke ta juya za ta fita sannan ta ce, Allah ya baka haƙuri ya wuci zuciyarka. Mai gari yana ganin fitar ta ya riƙe ƙugu yana sunkuyawa, da alama bayansa ciwo yake masa. Sai da ya fara zuro kansa ya leƙa ko ina sannan ya samu ya ɗauki buta ya nufi hanyar banɗaki. Baraka jin motsin Magajiya a waje ne ya sa ta yi ta maza ta fito, amma lokacin bata saki jikinta gaba ɗaya ba. Tana nufan hanyar banɗaki ta hango mai gari tsugune a bakin rariya yana kama ruwa. Rike baki Baraka ta yi tana faɗin, malam, yau me nake gani da idona, kai ne tsugune bakin rariya kana kama ruwa? Mai gari bai bi ta kan Baraka ba, yana gamawa ya zare wandon jikinsa ya ajiye a gefe ya kalle ta ya ce, ga wancan kayan can ki wanke min su, idan kin yi sallah bari na kwaɓe na jikina na haɗo miki da su.
Da ido Baraka ta raka shi cike da takaici take kallon sa. Ban ɗaki ta faɗa, tana fitowa ta samu ya kawo mata ragowar kayan da ya cire, ta same shi tsaye da botiki a hannu. Juyawa ta ta kalli kayan, wani ɗan bashi-bashi ta ji yana tashi, ta kalli mai gari ta ce, "Wai malam, me ya samu kayanka ne har kake son a wanke maka su da farar safiyan nan? Wallahi ni wani bashi-bashi na ji suna yi." A kufula mai gari ya ce, "Ke saboda baki da mutunci, dan na baki wanki na shine kike neman dalili ba za ki wanke su ba?" Yana ƙarasa faɗa ya faɗa ban ɗaki ya ce, "Ki kiyaye ni." Domin ya wanke jikinsa. Mita ta fara yi ƙasa-ƙasa sannan ta wuce ɗaki. Mai gari ruwa ya watsa ya wanke jikinsa, ya ɗauro alwala ya koma ɗaki domin gabatar da sallar asuba. Ta uwa, lokaci ya ja, gashi kuma ba mu zo ƙarshen inda za mu tsaya a kawo muku kaɗan daga cikin littafin Indo Sarƙa ba. Balle mu shiga cikin littafin Ɗan Bakara. To insha Allahu gobe za mu ƙarasa kaɗan daga cikin Indo Sarƙa, sai mu shiga littafin Ɗan Bakara. Idan mun gama kuma za mu ba ku dama domin ku zaɓi gwarzon littafi a cikinsu domin mu tafi zuwa kan littattafai na gaba. Ga waɗanda ba su samu damar karanta littafin Indo Sarƙa ba, za mu saka playlist ɗin littafin daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe domin su je su saurara, domin kar a yi baje kolin gasa babu su. Ga waɗanda kuma ba za su samu damar bibiyan wannan littafi na Indo Sarƙa ba, za su iya yi mana magana ta lambar wayan nan tamu domin mu ba su cikakken littafin, sai su tuntuɓe mu domin jin hanyar da za su samu wannan littafi na Indo Sarƙa. Ga waɗanda kuma suka saurari Indo Sarƙa tuntuni, sai ku shirya domin baje kolin littafin da ya fi tsakanin shi da Ɗan Bakara. Amma dai ku saurare mu da ƙarashin wannan, sannan kuma mu kawo muku Ɗan Bakara domin ku tantance mana. Ni ne naku a koda yaushe, Abba Effects.